To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan shine samfurin fom ɗin. To yallaɓai, wannan fom ɗin kuma ta wani ɓangare ne? Na ɓangaren producers ne ko kuma directors ko kuma artists?
To alhamdulillah, kamar yadda kika faɗa, wannan shine watan fom da hukumar tace fina-finai ta aminta cewa a yi rubutu a kansa. Ma'ana, duk mutumin da zai zo a tantance shi, sai ya fara cike wasu gurare wanda yake a cikin ɗauke a fom ɗin. Kuma fom ɗin nan akwai na artist, akwai na producers, akwai na directors, akwai na mawaka, akwai na makaɗa, akwai kaza, akwai kaza, akwai na masu kwalliya. Duk irin yadda yake san wani abu na practitioner da yake yi, to yana da nasa separate form ɗin. To wannan da na ɗauko yana ɗaya daga cikin form ɗin da muka fi mai da hankali a kai, ɓangaren masu fitowa a fina-finan Hausa.
To yallaɓai, dokokin da aka faɗo a cikin fom ɗin, za mu so ka ɗan lissafo su ko masu kallon mu za su.
To gaskiya ne, shi fom ɗin yana da ƙa'idoji: sunanka, waye kai, wani gari kake, wani state kake, wani addini kake, wa kuma abubuwa dai a jikinsa. Kuma akwai inda aka yi rubutun cewar lalle lalle sai wani shaƙiƙinki ko shaƙiƙinka ya sa hannu cewar ni na aminta ɗana wane kaza ya zo harkar sana'ar watan fim na Hausa, ko kuma ni na aminta 'yata ta je ta sana'ar fim ɗin Hausa. Za a tacin a kawo, amma kan ka zo kai na hukuma, sai ka koma ka fara yin na ƙungiya, domin ita ƙungiya ita za ta bibiye ka, ta bi information ɗin da ka rubuta a form ɗin ƙungiya, ta ga cin da gaske ne abin da ka faɗa gaskiya ne, domin kakkace mana ɗan makwararre ne kai maganka a kwana gogau. To kin ga wannan ƙarya ne. Akwai daki daki da muke bi. Kuma idan mutumin da ya ce ya aminta cewa shi uba ne ya sa hannu, aka gano cewar ba shi ba ne, to wallahi tallahi kuliya shi zai raba mu da shi. Domin muna karo da wasu abubuwan da ba daidai ba. Sai mutum ka zo ka fidda dukiyarka, kai sana'a ka dan ka ci da kanka, ka ci da iyalanka, sai kawai wani mutum ya zo ya ce ka sa matarsa a fim. To wannan ya sa muka ce lokaci ya zo da dole ne mu yadda mu tsarkake kanmu. Hukuma ta yadda cewar kuma za ta taimaka mana, kuma dama doka ta ce sai ka zo ka yi a hukumar tace fina-finai. Yanzu kina ganin kamar nan da ake faɗi, hukuma doka ce, zan karanta miki wasu daga cikin dokokin. Aka ce dokoki na hukumar tace fina-finai wanda aka aminta ka yi rajista a kansu. Na ɗaya, sai ka zama na cewa watan kana cikin ƙoshin lafiya, kuma halayyarka bata zama ta banza ba, halayya ce ta gaske. Na biyu kuma aka ce sai ma ita kanta inda ka fito, guild ɗin da ka fito, sai ya tabbatar da cewa ya san ka, ya aminta da kai. Na uku kuma, ba za ka zo kai tsaye ba, dole sai kana da wani ilimi na addinin Allah ko na addinin boko wanda yana da ma'ana mutuƙa ga idan aka samu tuntuɓe kuma baka da wancan takardar, amma Allah ya maka baiwa wacce ka iya fim ɗin kuma za ka iya ba da gudunmawa, mukan yi overlooking bakka ka zo ka rijista saboda waccan baiwar da Allah ya maka. Bayan haka kuma akwai kuma cewar ba za ka zama cewar an yi ka ba sai mun tabbatar da cewa kai ɗan Najeriya ne. Idan ma kai ba ɗan Najeriya ba ne, akwai takarda da ake karɓowa watan daga ƙasar ka cewa wane kaza, wane kaza, gaskiya ɗanmu ne, ɗan ƙasar Nijar ne ko ɗan ƙasar Kamaru ne, kuma yana zaune, kuma za mu bibiya mu ga da gaske inda ka faɗa kana zaune haka ne. Immigration, jami'an tsaro sun yarda da cewa ka shigo ƙasar tamu, to wannan za mu saka a fim. Sannan kuma muna magana akan abin da ya shafi mace. Akwai doka da muka ce matar da ba ta da aure ita za ta fim. Sannan kuma muka ce matar da take da aure akwai tuntuɓe, ba za ta fim ba. Amma da aka zauna aka samu fahimta, aka yi watan shawarwari da masu ilimin abin, sai aka ce idan mace mata aure ce, to dole sai mijinta ya zo ya rubuta cewa ni wane kaza, mijin wance kaza, mun aminta ta zo ta wannan sana'a taku mai albarka, watan sana'ar wasan Hausa. Sannan kuma akwai sannan muka ce bayan dokokin da muka yi, babu zancen mace ta kama gida nata na kanta ta zauna ta ce fim ce, wa iyazu billahi, mun haramta wannan. Kuma muka faɗi cewar duk abin da namiji zai yi ya zama yana cikin nutsuwa, yana cikin hankali. Ba magana ka zo ka ce kai dan fim ne kana kwaɓa wando kana yawo, ma'ana kana wani abu da suke cewa wa yake da suna wai ass down. Mu ba mu yadda mu ga dan macin wannan yanayi ba, domin idan kai gaba ɗayan mu za a zaga. Wannan doka ce. Sannan kuma mun haramta wasu irin wani irin rayuwa da ake kaga mutum ya ji ya kukkulla kai, shi ba arne ba, shi ba kaza ba, shi ba kaza ba, amma sai ya kulla kai wanda in kun gama ba za ka gane cewa wannan dan mutunci ba ne. Alhamdulillah, na ga hukumar Hizba tana yaƙi da irin wannan shigar banzar da askin banza, domin ta tadda kai za ta aske ma kai, kuma muna goyon bayan wannan. Sannan kuma muna jan hankali da cewa iya dokokin da muka rubuta, idan akwai tuntuɓe Ko wani abu da za a iya gyarawa nan gaba, za mu sake zuwa a gyara. Hukumomin da suke da alhaki su zo su sa mana hannu a tabbatar da cewa an yi wannan gyaran. Wa'annan su ne dokokin da so far muka bayar.
To yallaɓai, kenan idan mutum ya samu ya cike wannan fom ɗin, za a ba shi fom ɗin ne ya tafi da shi, ko kuma za a ba shi photocopy ɗin fom ɗin ne?
Ai ba zai yiwu ka cike fam kuma a da farko idan ka siya, za mu baka ka je ka cike wannan fam ɗin, ka ba duk wanda suke da alhakin za su sama hannu. Sannan in ma ka gama, sai kamfani guda ɗaya yadda da kai, ya ce, "Eh, na yadda da wane, ya fito daga ƙungiya kaza, ni ma guarantor ɗin shi ne." Saboda in ban bi ƙa'idojin ba, sai mu samu matsala.